Wani bidiyon da ake zargin ya ja cece-kuce a kan Maryam Yahaya.
Sani a baya akwai ƙorafe-ƙorafe da muka karɓa kuma aka bincika aka tabbatar da wannan ƙorafi da al'umma suka turo kuma aka yi hukunci.
A 'yan kwanakin nan ne wani bidiyo ya karaɗe shafukan sada zumunta na TikTok, inda bidiyon ke nuna wata budurwa na rawar banza tare da wani matashin saurayi. Wannan bidiyon ya ja cece-kuce ne sakamakon danganta bidiyon da fitacciyar jarumar wasar Hausa da aka yi, wato Maryam Yahaya, inda ƙorafe-ƙorafe suka yi yawa a kan bidiyon, wanda hakan ta sa hukumar tace fina-finai wato censorship ta Kano ta magantu tare da wanke jarumar ta bakin kakakin hukumar tace fina-finai wato Malam Abdullahi Sani Suleiman.
Mun samu ƙorafe-ƙorafe a kan bidiyon da yake yawo dangane da jarumin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood wato Maryam Yahaya. A inda bayan samun wannan ƙorafin shugaban hukumar tace fina-finai ɗabi ta jihar Kano Alhaji Abba Al-Mustapha ya sanar da daraktan da yake lura da sashen su 'yan masana'antar na ta Kannywood na ya bincika dangane da ƙorafin da aka aiko, inda alhamdulillah bayan kammala wannan bincike aka miƙo wa shi shugaban hukumar tace fina-finai rahoton cewa wannan bidiyo ba shi da inganci, ba wadda ake zargi ba ce ba ita Maryam Yahaya, wanda kamar yadda aka sani a baya akwai ƙorafe-ƙorafe da muka karɓa kuma aka bincika aka tabbatar da wannan ƙorafi da al'umma suka turo kuma aka yi hukunci. So muka ga ya kamata cewa tunda wannan ɗin ma an yi kuma an gane ba ita ba ce, bai kamata a ce an yi shiru ba a sanar da al'umma abin da yake faruwa ba. Muna amfani da wannan dama mu sanar da al'umma cewa wannan bidiyo da yake yawo ba wannan jaruma ta masana'antar Kannywood ce Maryam Yahaya. Sannan kuma hukuma a yanzu ma haka tana ƙoƙarin gano su waye suka shirya wannan bidiyo na su ga sun ɓata mata suna domin ta hukunta su. Muna kuma daɗa kira ga al'umma cewa su ci gaba da bamu gudunmawa da haɗin kai da duk inda suka ga wani abu da bai kamata ba nan sanar da hukuma domin hukuma ta yi aikin da aka kafa ta akan shi na tabbatar da ɗa'a da kuma tsabtace a ayyuka na 'yan masana'antar Kannywood waɗannan da kuma dukkanin abokanan hulɗa na wannan hukuma.